Cewa yau ce Asabar ɗin ƙarshen wata wacce aka saba kewayawa don neman taimako don gudanar da hidima ta wannan karatu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Takarda ta gaba ya ce Allah ya shiga lamarin malam. Amin, Allah ya shiga lamarin mu baki da. Malam, a yi mana ƙarin bayani akan cigiya da tsuntuwa a masallaci, wasu na cewa haramun ne. Mun gode, Allah ya ƙara hikima da basira. Amin. Ba a yin cigiya a masallaci, an gane ko? Abinda ake nufi da cigiya, mutum abinsa ya ɓata ya rinka cewa wa ya ga abu kaza nawa, to wannan ba a yi. Amma idan an kawo cewa wani yayar, to a masallaci ana iya cewa wani yayar da kaza, in ka san naka ne ka zo kai bayani. Kai cigiyar kana nema shine ba a yi, amma a neme ka dan ka zo ka karɓi kayanka, wannan ana yi. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ce man wajadtumuhu man ra'aytumuhu yunshidu dallatahu fil masjidi faqulu la raddaha Allahu alayka, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Duk wanda kuka gan shi yana cigiya a masallaci na wani abin sai da ya bata, to ku ce kada Allah ya sa ka gani. Da haka ba a yin cigiya ta nema a masallaci, sai dai ta an gani ka zo ka karɓa, wannan babu laifi. Kamar siye da siyarwa ne, manzo Allah ya ce duk wanda kuka gan shi yana siye da siyarwa a cikin masallaci, ku ce la arbaha Allahu tijarataka, kada Allah ya baka riba wannan kasuwanci naka. Fa innal masajida lam tubna li hadha. Manzo Allah ya ce domin masallatai ba don wannan aka gina su ba. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce mala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, ya ƙara arziki. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, tambaya ta anan shine tsuntuwa idan aka yi, yaya ya kamata a yi cigiyar, yanayin cigiyar, shin kullum ko sati-sati za a yi tsawon shekarar? Wassalam. Ya danganta da uzurinka, kuma ya danganta da damar da kake da ita. Zai yiwu a ce kullum ka iya yi, zai yiwu a ce ba zai yiwu ka yi kullum ɗin ba. Yanzu mu ɗauka cewa abin da ka tsinta ɗin ko inda ka yi tsintuwar a kasuwa ce irin ta ƙauye, sati-sati take ci. To kaga ba zai yiwu a ce ka je kullum kullum ba, saboda hasali ma in ka je kullum za ka je ka tarar ba kowa. To amma duk satin da ake zuwa kasuwar, to kai ma sai ka je ka yi cigiya. An gane ko? Kuma ka je ka yi cigiya ba yana nufin ko kana da uzurin zuwa kasuwar ko baka da uzuri ba dan cigiyar, a'a, sai in kana da uzurin zuwa. Illa iyaka in baka da uzurin zuwa, za ka iya wakilta wani ya yi cigiyar a madadinka. Za ku ga mutane suna irin haka. Idan ka kai tsintuwa a kan hanya kuma kai mai wucewa ne, sai ka samu mutanen da suke zama a wajen, da Allah ga lambar wayata, idan an samu wani yana cigiyar wani abu nasa to a kira ni. In baka yadda da ka ɗauka ka ba su ba kenan. Ko kuma ka je gidajen rediyon da suke filin cigiya da sanarwa, wanda filin cigiya da sanarwa a gidajen rediyo da talabijin is free, kyauta ake yin sa dai abin da na sani a da a jihar Kano. Duk wani abin da ka yar ko ka tsinta, to za ka je gidajen rediyo ka faɗa na yar da abu kaza ko kuma na tsinci abu kaza. Su kuma a cikin shirye-shiryensu masu farin jini wanda ake yawan sauraro suna sanya irin wannan sanarwa, an yadda abu kaza kaza, wanda ya tsinta ya nemi lamba kaza. Wani lokaci kuma su ce ya zo nan gidan rediyon. To da kai ma sai kai irin wannan, ka kai gidan rediyo ka ba da cigiya, in an gani a neme ka, ka bar lambar wayarka, ko ka je kasuwar ka gaya wa mutanen ƙauyen idan wani ya zo yana cikiyar abu kaza, ga lambar wayata a neme ni, ko kuma ni ne na tsinta, ni kuma ɗan gari kaza ne, ina zuwa cin kasuwa duk mako, da haka wanda ya san yayar to mu haɗu a nan duk ranar kasuwa, ko dai makamantan haka. To wannan shine abin da ake nufi, Allah ya sa mu dace. Takarda ta ƙarshe ta neman addu'a ce. Mai takarda ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Sai ce muna roƙon addu'a a wajen malam da sauran 'yan uwa akan rashin lafiyar ɗan uwanmu Jibril Abdullahi.
Wanda yanzu haka yana kwance a asibitin Malam Aminu Kano. Allah maɗaukin sarki ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa rashin lafiya ya zame masa kafara, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tashi kafaɗinsa ya kuma hore masa ɗawainiyar jinyar da dukkanin marasa lafiya na al'ummar musulmi gida da asibiti. Yayan uwa masu albarka, mu dage da yi wa ƙasar mu addu'ar zaman lafiya, mu dage da yi wa ƙasar mu addu'ar zaman lafiya, mu dage da yi wa ƙasar mu addu'ar zaman lafiya, kamar yadda manzo Allah ya ce salullaha al'afiya, salullaha al'afwa wal afiya. Ku roki Allah rangwamansa da kuma zaman lafiya. To Allah ka rangwanta mana kuma Allah ka ba mu zaman lafiya. Sannan ina jan hankalin matasa, kai har ma da magidanta, a madadin kumaji na zanga-zanga ya kamata mu rinka yin wasu asusu a inda muke don taimakon gajiyayyu, don taimakon marayu, don taimakon masu ƙaramin ƙarfi. Za ka samu a unguwa akwai mutum ɗaya, biyu, uku wanda suna da damar da za su iya taimakawa. Kuma za ka samu a lokaci guda a unguwannin akwai kuma mutum ɗaya, biyu, uku masu marasa ƙarfi wanda rashin ƙarfinsu ya ɗari na kowa an sani. To ya kamata irin wannan a rinka haɗuwa ana yin tattaunawa na taimakekeniya i juna. Kuma matasa ya kamata a ce kuna haka i junanku. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. Babu alkhairi cikin da yawa mitin mitin din da kuke yi, babu alheri cikin da yawa kwamitocin da kuke da su, in ba kwamitocin da suka sa waɗannan ajandojin guda uku a gabansu ba. Man amara bi sadaqatin, kwamitocin da suke umarni da ai sadaka. Ina gidan marayu a unguwa waɗanda an tabbatar da ba su da cin yau ba su da na gobe, to a yi karo-karo a rinka taimakonsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amana bi man bata shaba'anun wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lamu bihi. Bai yi imani da ni ba duk wanda ya kwana ƙoshe alhalin maƙocinsa kuma ya kwana da yunwa kuma ya sani. To ko da a ce ba za mu iya yin hakan a dunkule ba, amma dai waɗanda suke da dama kada su zura wa waɗanda ba su da dama ido, kada su yi wa kansu da kansu rowa, domin lokacin da kake da damar ka taimaki wani kaki kanka ka fara cuta kafin shi. Da haka a irin wannan yanayi da muke ciki, lalle ya kamata a ce muna ɗan yin hangen nesa wajen tunawa da waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi wajen mu taimake su gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa ash'ariyun, kabilar Abu Musa al-Ash'ari. Su duk lokacin da aka shiga yanayi irin wannan sai su kirawo family meeting, meeting na 'yan dangi gaba ɗaya kowa ya zo. Kuma ba wai meeting ɗin za a yi ba, sai a ce to kun san yanayin da ake ciki ko? Eh, kowa ya sani. Sai a ce to a zo a yi gidauniya a taimaki juna. To haka za su haɗo duk abin da suke da shi, wani ya kawo abu mai yawa, wani mara yawa, wani ya zo ma bai da komai. Sai sun gama tara abincinsu gaba ɗaya a waje ɗaya, sai a ce to a raba daidai, sai a raba. To shi yasa su ba za ka taɓa ganin a cikinsu ƙabilarsu tana bara ba, ba sa yi, saboda su ne wa kansu taimakon gaggawa. Abin da da yawa za ka ga wasu ƙabilu suna yi a Najeriya, Hausa Fulani ba sa yi. To manzo Allah dan ya karfafi irin wannan aikin sai ya ce hum minni wa ana minhum, suna wani ni nasu ne, wannan abin da suke na yadda da shi. To ko da a ce a unguwanni ba za mu yi haka ba, ya kamata a ce dangi su je su yi. A familin ku za a samu wani wanda kun san yana cikin mawuyacin hali, ya fi kowa shan wahala. To ya kamata a je a yi mitin na family, mai kwano ɗaya ne, mai rabin kwano ne, mai ₦1,000 ne, a haɗa a bashi. Ka tuna in kai ne ba ka da shi aka yi maka haka, ya za ka ji? Za ka ji daɗi. To ya kamata in kana da dama ka yi wa ɗan uwanka. Damar ba mai ɗorewa ba ce, ta yi gobe ya zama kai kai ka zama shi. Kuma ka'idar Allah ne, in dai za ka bayar zai baka, amma matuƙar ba za ka bayar ba to Allah ba zai baka ba. Kai ma in kana so ka ga ci gaba da buɗi, to kai ma ka taimaki ɗan uwanka. Manzo Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Kuma ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Duk wanda ya yaye wa musulmi damuwa ɗaya daga cikin damuwoyin duniya, shi ma Allah zai yaye masa damuwa daga cikin damuwoyin ranar lahira. Duk kuma wanda yake taimakon ɗan uwansa, to shi ma Allah yana cikin taimaka masa.
To da haka ni ina ganin da abin da zai fi mana ma akan maganar zanga-zanga zanga-zanga duk da muke ta yi, da ma kwamitoci muka fara yi mai taro mai sisi, muna taimakon junanmu, muna taimakon 'yan uwanmu, domin matsalar tana da yawa, abin yana da yawa. Da haka muna kiran masu hali da masu dama da masu iko su yi wa kansu da kansu gata a irin wannan lokacin. Ubangiji ya ce falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Ubangiji ya ce falaqta hamal Aqaba, me yasa ba za ku tsallaka tsauni ba? Tsauni shine waje mai wahala hawa, hanya mai sarƙaƙiya, dutse da ba zai hauru ba shine tsauni. Sai Allah ya ce me yasa ba za ku haura shi ba? Wani zai ɗauka wani dutse ake so a hau. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba, waye sanar da kai wani tsauni muke nufi? Tsaya ka ji, ba wanda kake tunani ba ne. Sai Allah ya ce fakku raqaba, yan tabawa muke nufi. Yanzu a halin da ake cikin nan, nawa jama'a bai samu abinci ba, ya kake tsammanin dan kurkuku? Ya kamata ka yi kiyasi da wannan. A wannan halin mai uba ma bai ci ya ƙoshi ba, ya kake tunanin maraya? A wannan halin matar da take da miji ma bata samu abinci ba, me kake tsammanin bazawarar da bata da miji? To kaga ya kamata mu rinka hararo wannan. A wannan halin mai lafiya ma bai ƙoshi ba, ya kake tsammanin mara lafiyar da ba lafiya, ba kuɗin magani kuma ba abinci? Ya kamata duka rinka tuno irin wannan. To shine Allah madaukakin sarki ya ce yan tabawa. Yan tabawa in a lokacin da ake sai da bayi ne, ka je kasuwar bayi ka sai bawa ka yanta. Amma yanzu mutane ƴaƴa ne amma bayi ne. Domin duk mutumin da bai fi ƙarfin abincin da zai ci ba, menene shi? Bawa ne. Duk mutumin da yake ɗaure a gidan kaso bawa ne. Duk mutumin da yake da rashin lafiyar da bai da kuɗin magani bawa ne. To ka yanta shi, abin nufi ka taimake shi a wannan buƙatar da yake da ita. Au it'amun, ko ka ciyar da abinci fi yaumin zi masgaba, a kwanakin yunwa. Ladan sadakar abinci a wannan kwanakin ya ɗari na kowane lokaci. Idan ana yunwa to ladan sadakar abinci ninninkuwa yake yi. Da haka Ubangiji ya ce ko ku ciyar da abinci a kwanakin yunwa. Wa za ku ciyar? Sai ce yatiman za maƙaraba, maraya ɗan dangi. Yanzu dukkaninmu nan babu wanda a danginsu ba maraya. To idan kai ka ci da kai da iyalanka, a nemi marayun gida 'yan dangi a taimake su. Idan ni na taimaki marayun gidanmu, kuka taimaki na gidanku, wa'yancan suka taimaki na gidansu, sai mu nemi almajirai a titi sai mu rasa. Amma in ni na kyala nawa marayun, kai ka kyala naka, wancan ya kyala nasa, to mun tozarta marayu, sai mu gansu a titi. Kuma yadda wa'yannan suka zama marayu ba da notice ba, Allah ya ɗauke rayuwar iyayensu ba dan sun gaji da su ba. ‘Ya'yana wata ran za su zama maraya, dole zan tafi in bar su. Naka za su zama marayu, dole za ka tafi ka bar su. To a ka'idar Allah, in ka kula da marayun wanda ya gabace ka, shi ma Allah sai kula maka da naka. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda yake so in ya mutu ƴaƴansa su samu kulawa, to shi ma ya kula da ƴaƴan wanda aka mutu aka ban masa, ma'ana magabatansa. Aw miskinan za mataraba, ko kuma talaka wanda yake cikin matsananciyar buƙata. To wannan shi yake jawowa mutum ya samu aljanna cikin sauƙi bai sani ba. Yanzu kana da kuɗinka ka kulle kana ta sallar dare, cutar kanka kake a irin wannan lokacin. Sallar dare za ka yi ta yau, za ka yi ta gobe, za ka yi ta a lokacin yunwa, za ka yi ta a lokacin ƙoshi. Amma sadaka a lokacin yunwa, in fa aka fita daga yanayin fa kayi asara. To abin da zai baka mamaki a irin wannan lokaci kuma, mutane daɗa son kuɗi suke yi, daɗa ruwa suke, 'yan kasuwa daɗa hauhawa ƙara farashi suke, daɗa matsawa suke yi. Irin wannan lokaci ba lokaci ne na tsuke bakin aljihu ba ga gwamnati da kuma mawadata. Idan kuma kuka ƙi, talakawa suka tunzura, to gaba ɗaya za ku yi asara. Jiya jiya nan nake ganin wani bidiyo na wata mata 'yar Palestine take ba da labari. Ta ce a shekaran jiya, awa 24 kafin yanzu, gidansu suna da kuɗi, 'yar mawadata ce ita.
A gidansu akwai mutum ɗaiɗai 23 har da ita. Ta ce amma yanzu a cikin awa 24 yaƙi ya kashe duk 'yan uwanta, saura ita kaɗai a gidansu, ita kaɗai ta yi surviving. Tana kuka take faɗa wannan. Gashi yanzu sun dawo ana ba su abinci a hannu a hannu, sun zama almajirai a ƙasa da kwana ɗaya saboda musibar yaƙi. Haka duk wanda kaji yana cewa ai fitina, ai fitina, ai tashin hankali, ai tashin hankali, daman babu maganar addini, mahaukaci ne tuburan. Ko da ka gan shi cikin kaya, wallahi mahaukaci ne, bai san me yaƙi ba. Idan masa jarumta, ƙarya yake, ba jarumi ba ne ba. Manzo Allah ya fi kowa jarumta, amma ya ce salullah al'afiya la tatamannu liqa al'adu. Kar ku yi fatan fitina, ku yi fatan zaman lafiya, ku yi fatan zaman lafiya. Da haka Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana agaji. Allah kar ka bar mu da iyayenmu, ba za mu iya ba. Allah shugabanninmu ba za su iya ba. Allah iyawarka kaɗai ita za ta iya mana. Allah ka iya mana da iyawarka. Ina masu zagin malamai da cewa malamai ba su gaya wa gwamnati gaskiya ba? To a satin nan malamai sun ɗunguma sun je sun ga shugaban ƙasa. Ina jin dai da yawa an gansu ko? Malaman nan dai da kuke cewa ba su je Nijar ba, da suka je Nijar kai, wai abin mamaki, zuwa Nijar ɗin da aka yin ma dan a sasanta kar a yaƙi, yanzu ya zama abin zagi a wasu. To waɗannan malaman sun sake kiran junansu da wakilcin kowane ɓangare, sun kuma tafi sun je sun ga shugaban ƙasa, sun gaya masa abin da kuka gaya musu su gaya masa. Kuma sun gaya masa mutanen gari suna cewa ba mu zo mun same ka mun gaya maka kokensu ba lokacin da za a yi faɗa na Nijar da akan ECOWAS, mun zo mun same ka mun magana, kuma Allah ya amsa, abin bai yiwu ba. To yanzu gashi mun zo mu sauke nauyin mutane, nauyin talakawa, mun zo mun gaya maka. To kaga inda mutum adalci yake, sai kuma ya zo ya ce Allah shi musu albarka, tunda sun sauke nauyinsu. Wa ma alar rasuli illa al balagh. Annabi abin da yake kansa kawai ya isar da sako. To su kuma malamai magada annaba ne, nasu shine su isar da sako. Malamai ba su da haƙƙin su je su cakumi shugaban ƙasa su ce sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Ba su da haƙƙin wannan. Duk wani shugaba abin da malami yake da ikon yayi masa shine ya masa nasiha, kuma ta hanyar da ta dace. Kuma kar ka ɗauka yadda za a yi maka nasiha haka ake wa shugaba, ba haka ake ba. Musulunci bai ce haka ba. Shi shugaba ana tausasa masa harshe saboda babba ne, saboda shi musulunci ya yadda da girmama babba, bai yadda da wulaƙanta babba ba. Duk kafircin shugabanka ba zai kai Fir'auna ba, kai kuma duk imaninka ba za ka kai Annabi Musa ba. Amma da Allah zai aiki Annabi Musa wajen Fir'auna, sai ya ce faqula lahu qawlan layyina, gaya masa zance mai taushi. In Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna zance mai taushi, ba fadanci ba ne. Tsarin wa'azin shugabanni haka Allah ya ce ai musu, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Dan wannan ya fi tasiri. Gaya wa shugaba saƙo tare da girmama shi da mutunta shi ya fi isar da saƙon a zuciyarsa sama da kai masa tsageranci. Amma ba muna nufin cewa shugabanni ba sa kuskure ba ne, ‘yan adam ne kamar mu, irin yadda iyayenmu da suka haife mu suna kuskure, amma ba za mu zo mu musu tsawa mu musu faɗa ba, ba haka Allah ya ce ba. To da haka muna gaya wa shugabanni su ji tsoron Allah, su sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu na talakawa. Dukiyar da take hannunsu dukiyar ce ta talakawa, da haka su ji tsoron Allah su yi wa talakawa abin da ya kamata da dukiyarsu, su sauƙaƙa musu rayuwa, su sauƙaƙa musu dukkanin wani ƙunci na rayuwa, su ba su abinci ya zama abinci ya wadata, su ba su kaza, su ba su kaza. Su kuma talakawa su bi shugabanninsu, su yi musu kyakkyawar addu'a, domin shiryuwar shugabanninku jin daɗinku ne, lalacewar shugabanninku shine azabtuwarku. Kuma duk abin da laluma bai bayar ba, tashin hankali baya ba da shi, baya ba da shi. Da aka shugabanni ku ji tsoron abin da ka iya zuwa ya komo idan al'umma tana cikin halin kunci. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sassauto da zukatan shugabanni su kula da damuwa al'umma. Muna fatan dukkan wanda yake so ya yi amfani da wata dama don ya tashi hankalin al'umman Najeriya, ya kunna mana wutar fitina, Allah kai ya bashi dama, Allah kai ya bashi iko. Idan yana da rabon shiriwa, Allah ka shiryar da shi. Idan ba shi da rabon shiriwa, Allah ka sa fitinar ta ƙare a kansa.
Amin malam.
Allah kuma ka ɗaure mana hannuwansa, ka hana masa sakat. A madadin dukkan wani abu da za mu yi ta yi na hayaniya koma bayan wannan, mu dage da addu'a. Ita ce makarin da Annabi ya bamu. Ya ce za ku ga son kai, za ku ga handama da babakere, za ku ga, za ku ga, za ku ga daga shugabanninku. Sahabbai suka ce, to me za mu yi musu? Ya ce ku ba su haƙƙinsu, ku roƙi Allah ya ƙwata muku naku. Yanzu da a madadin cewa za a yi fitar zanga-zanga a yi kaza, da ca aka yi za a yi alƙunutu, duk malaman nan da kuka ga suna hana ku zanga-zanga, wallahi kila ku gansu su ne a gaba. Saboda wannan shine koyarwar musulunci. Manzo Allah yana yin alƙunutu in ana cikin tsanani, yana yin alƙunutu in ana cikin yalwa. Idan wani abun farin ciki ya samu al'umma, Annabi yana alƙunutu. Shi alƙunutu makami ne mai kaifi biyu. In daɗi kake ji, kai alƙunutu, godiya ce ga Allah. In wahala kake sha, kai alƙunutu, kai kuka ne ga Allah. Shi Allah duk yana amsawa. To inda a ce ma magana ce aka yi na ai ta alƙunutu, ai ta alƙunutu duk masallatai, Allah ka kawo mana sauƙin wannan hali da muke ciki, duk mai hannu cikin ƙuntata mana, in yana da rabon shirya, Allah ka shiryar da shi, in bai da rabon shirya, Allah ka hutar da mu da shi. Shikenan, ka kai shi ga Allah, magana ta ƙare. Amma yanzu kana ganin kana da iko, kana da dabara, sai Allah ya baka da dabararka. Gwada ka gani in zaka iya, inda kana ganin zaka iya. To amma dai ni na san in kana da ilimi, in kana da hankali, in kai mai imani ne, ko me kake jin zaka iya, ka san Allah ya fi ka iyawa. Idan ka bar shi da aikin, to zaka sha mamakin me zai maka. Allah madaukakin sarki ka iya mana.
Amin.
Allah ka iya mana.
Amin malam. Ya ba da lada. Kara malaman.
An bani takarda. To ina jin dai kamar iya abin da yake hannuna kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.